Yawa.
To akwai tambayoyi har ila yau da suka ci gaba da wato nake ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Akwai aka ce akwai bambancin ra'ayi a tsakanin na siyasa. Akwai na malamai wanda za ka ga maybe ga shi dai alƙiblan ku ɗaya ɓangaren malinta, amma kuma an samu rarrabuwan matsaya akan abin da ya shafi addinin musulunci. Shin wasu matakai ya kamata a bi domin samun maslaha, kuma zama ya kamata a yi ko kuma yaya?
Wato ita matsala tsakanin maluma ta bambancin fahimta abu ne da yake an fara shi tun tsawon lokaci, kuma ba za a daina shi ba daga nan zuwa ran tashi alkiyama.
Na.
Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu buƙatar a samu bambanci, domin duk wani abin da ya taso za a yi samun bambanci ko a addinancen ko a mu'amalance, kamar irin harkoki na siyasa din. Wato kai tsaye za a koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, da yayi bayani kuma kowa riga ya gamsu an kare. To yanzu bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu idan aka samu matsala sai dai a koma a yi nazari a Qur'ani mai girma, kuma a yi nazari a hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yayin da za a yi nazarin wa'annan nasosi, ana iya samun bambancin fahimta tsakanin kai yadda ka fahimci nasin da ni yadda zan fahimci nasi din, wanda inda annabi yana nan annabi zai ce kaza ne kawai kai tsaye yake nufi, an riga an kammala. To wannan shi ya haifar da fara samun bambancin matsala. Shi za ka kalli a tarihi, annabi yana barin duniya aka fara samun saɓani, aka fara samun matsala. Matsalan ma tun daga ya ma mutu ko bai mutu ba, wasu suna ganin cewa su ba su ma yadda ya mutu ba. Kamar sai na Umar dan kaɗa takobi ya zare ya ce duk wanda ya ce annabi ya mutu to zan sare kan shi, saboda shi bai gamsu ba annabin ya rasu ba.
Cewa ya rasu.
Sai na Abubakar radiyallahu anhu ya zo ya ga abin da ke faruwa, ya wuce ɗakin yarsa wato Aisha radiyallahu anha, inda a wannan ɗakin manzon Allah ya rasu, ya samu gawan manzon Allah, ya buɗe fuskar manzon Allah tana haske, ya sumbaci fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce dibta hayyan wa maitan, kai sanda kake da rai mai tsarki ne, bayan mutuwar kama mai tsarki ne. Ya tabbatar da annabi ya mutu, sannan ya fito ya sanar da jama'a, kuma ya karanto ayoyin da suke tabbatar da annabi zai mutu. Sai na Umar bai san sanda takobi ya faɗi ba da ya ji an karanta ayoyin Alkur'ani mai girma. Ya ce wallahi sai ji kamar bai taɓa jin ayar ba sai a wannan rana. Ana gama warware wannan matsala, matsala ta gaba ta sake tasowa. Shin annabin mun yadda ya mutu, a ina ya kamata a binne shi? Wasu suka ce inda ya kamata a binne shi shine a kai shi Makka, can ne garin su, a binne shi a can. Wasu suka ce a mu binne shi a nan Madina a makabartar Bakiya. Wasu suka ce a mu ɗauke shi mu kai shi wato Baitul Maqdis, can kaburburan annabawa suke, a binne shi. Sai na Abubakar radiyallahu anhu shi ya warware wannan matsala da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi da zai mutu face inda ya mutu nan za a binne shi. Wanda ya sa aka binne annabi a inda annabi ya mutu, a cikin ɗakin Aisha.
Na.
An gama warware wannan matsala, magana wa zai zama khalifa ta sake tasowa. Ita ma da kyar aka samu aka fahimci juna aka warware ta.
Warware ta.
An gama wannan matsala, to ya za a yi da gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan ya sake tasowa, aka buga aka buga, sai ga hadisi sai na Abubakar ya kawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma'asharal anbiya la nuras ma tarakana sadaqa. Mu taron annabawa ba a cin gadon mu, duk abin da muka bari sadaka ne. Aka ce to ga Qur'ani mai girma ya ce wurin Sulaimanu Dawud, Suleiman ya gaji Dawud. Suka ce ai wannan gadon da ya ba dukiyar da ya mutu ya bari ne gada ba, ya gadi ilimi ne da annabtaka da Allah madaukin sarki ya bai wa mahaifin shi. Ma'ana abin da nake so in nuna, tun daga nan aka fara samun saɓani.
Samun irin saɓani.
An kalele ce manyan matsaloli da sahabbai suke saɓani akan su sun kai wajen matsaloli kamar guda 18, amma dai aka samu fahimtar juna.
Na. To a matsayinku na malamai, mabiya, kuna da mabiya da dama.
Na'am.
A kaddara yanzu kamar yadda kake shahararren malami, an san ka a duniya ma baki da ba Najeriya ba. Sai aka samu wani malami irin ka kuma.
Na'am.
Sai kai ka fito ka ce a zaɓi A.
Eh. Na'am.
Sai kuma ɗayan malamin ya ce a zaɓi ba.
Eh.
Kuma dukkan ku malamai ne wanda al'ummomi mabiyan ku sun yarda da ku.
Na'am.
Shin a matsayin mabiya wasu irin hanyoyi ya kamata su bi su gane wanne ne na ƙwarai?
Na'am. Wato shi mabi da kake ganin shi nan gurin, ko ka fi shi karatu, Allah ya bashi hankali, kuma Allah madaukin sarki ya bashi basirarsa daidai gwargwado.
Na'am.
Saboda haka wannan malami ya ce misali a zaɓe A kamar da ka ambata, wannan ya ce a zaɓe ba. Shi wanda ya ce a zaɓi A ɗinan dole ya kawo hujjojin da ya sa ya ce a zaɓe A ɗin, me dalilin shi? Wanda ya ce a zaɓi ba ɗinan dole ya kawo me dalilansa da ya ce a zaɓi ba. Su mabiya za su yi amfani da hankalin su, masu hankali ne, za su gane cikin dalilan nan wanne ne asalin dalili na gaskiya, wanne ne kuma dalili ne na son zuciya na biyan buƙatar shi wanda ya kawo dalilin.
Na'am.
Kowa in ji abin nan Imamu Malik dan Anas ya ce ana karɓar maganarsa Ana kuma jefarwa. Hanjin jimina ne, akwai na ci, akwai na zubarwa. Ya ce illa sahiba hazal kabar, sai dai wanda ke cikin kabarin nan. Ya nuni zuwa ga kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ne duk abin da ya faɗa daidai ne, ba a samun kuskure. Amma ban da shi, kowa yana iya faɗin daidai, kowa yana iya faɗin kuskure. Saboda haka menene dalilan da wato wannan malamin ya dogara da shi, bisa wa'annan dalilan ne yasa ya ce a zaɓi A, to su al'umma sai su ɗauki dalilin, sai su auna shi a bisa sikeli, in Allah ya za su samu fita a kai.
Na ka yi magana akan abin da ya shafi duk ya kamata a ce shugaba ya tafi da malamai masu ba shawara da dai sauran wasu abubuwa makamanta haka. Tun da dai an san cewa shugaba ya kamata ya kasance ya san abin da yake mai ilimi, ba ka ganin cewa shigan malamai harkokin siyasa zai iya ƙara taimakawa wajen gyara al'amura a Najeriya, musamman yanzu ka fito takara misali?
Shigan malamai a siyasa zai ƙara taimakawa wajen gyara al'amura. Kamar yadda ka ambata, cikin abin da ya kamata dan siyasa ya shine zama yana da ilimi. To amma ba lokaci ɗaya za al'umma za ta iya cimma wannan burin ba. An daɗe da raba tsakanin addini da shugabanci a Najeriya. Sharri ne tun zuwan Turawan mulkin mallaka suka fara asasa shi. Shine yaya za su yi tsarin da suka zo da shi ba zai samu ɗorewa a ƙasa ba, sai idan ya zama an karkaɗe hannun addini da malanta daga abin da ya shafi mulki da shugabanci da tsarin gwamnati. Wannan ne dalilin da ya sa tun sanda suka zo, tun daga makarantun da suka kafa a wancan lokacin, za ka yi fahimta haka. Malamin turanci za ga an samu matashi dan gaye yana koyawa yara turanci yan firamare. Malamin lissafi za a samu, kuma albashinsu mai kauri. Amma idan aka zo malamin da zai karanta da musulunci, sai a samu wani tsoho kazami dan ƙauye da bai waye ba, domin ana so a cusa wa yaro tun yana ƙarami kyamar addini, domin ana ganin nan gaba zai zama mai zai iya zama shugaba. Saboda haka abin da suka yi kenan. Kuma idan yaro ya laifi, malamin addini ne zai mashi bulala yadda dai zai tsane shi. Kaga malamin addini ga rigar shi dakon dakon, ga wandon shi yayi sifirin, hannun rigar ɗaya, takalmin shi silifa na soso ɗaya na danko, ga wata hula ta yi annakiya, ga zabgeggen bulala, yana bin yara da gudu, sun mai da shi mahaukaci a cikin makaranta. To hoton wannan malamin shi ake so ya zauna a kwakwalen wayannan ɗalibai. Shi yasa ran da za su zama gwamnoni ko su zama ministoci, da ka kawo musu maganar addini ko wani abu, sun ɗauke shi ƙauyanci ne da gidaranci. Wannan sharri ne Turawan mulkin mallaka da suka dasa a cikin al'umma. An yi aiki mai tsawo kamin a kawo lokacin da malamai suka kai masu iya ba da shawara akan harkar siyasa, a yadda suna da ilimi da basira ma da za su iya bayarwa, ba magana su tsaya ba. Amma idan ka lura, wato waɗanda muke zaune tare da su, waɗanda su ba a musu irin wannan mummunar tarbiyyar ba, ai da malaman addinin su suke haɗuwa. Yanzu misali, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya a halin yanzu maganar da ke yi, Osinbajo, malamin addini ne ko ba malamin addini?
Malamin addini.
Malamin addinin Kirista ne, babban malami ma, jagoran addini. Ina fata fahimci wannan. Rabaran ne, babba ne sosai a ciki. Akwai gwamnoni da pasto pasto da rabaran rabaran suka zama gwamnoni A nan Najeriya.
Malam, ai ku kuna da mabiya misali.
Ina fata ka fahimci wannan. Saboda su tun da suka taso ba a zubar da kimar malamin addinin su a gaban su ba. Suna ganin malamin addini da daraja, tare suke haɗuwa su yi shawara. Kuma shi yasa kaga suka ɗauki matakin gina al'ummar su, kuma ko mun ki ko mun so sun samu wani gwargwadon nasara saboda haɗawa. Mu kuma sai zamana babu wata alaka tsakanin malaman da addini. Iya alaka da ke tsakanin malami da addini shine malamin daga masallaci akan mimbarinsa na kuduba ko mimbarinsa na karantarwa ya zagi shugaban, ya tsine masa albarka. Jami'an tsaro su ɗauka su kai wa shugaban, shi ko shugaban ba zai tsaya la'akari da abin da malamin ya faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne, akwai maslaha ko ba maslaha, shi ma ya ƙara gabarsa akan gabar da yake da shi a da. Sai zamana kullum ƙara rabuwa suke yi. To wannan magana da ka kawo cewa ya kamata a kai lokacin da maluman addini su ma za su rinka riƙe madafu na iko domin su gwada misali. To a hankali a hankali, a yadda muka fahimci wayewar al'umma take karuwa ta addini, za a kai lokacin da za a yi kan wannan.
A nan gaba kenan malam za ka iya fitowa takara?
Takara tana da wahalar sha'ani a Najeriya. Ba jama'a kaɗai kake buƙata idan zaka fito Takara ba, akwai abubuwa da yawa. Amma dai ko da ni ban fito ba, za a samu wani iri na da za mu taru mu fidda shi. Domin yanzu na fito takara na zama gwamnan jihar Gombe, to wa zai tafi ƙauyuka ya je wa'azi ya da'awa? Wa zai je musuluntar da maguzawa?
To wannan kenan, to da godiya. Akwai tambayoyi da dama har ila yau dai. Akwai abin da ya shafi, idan aka ambaci abin da ya shafi Izala a duniya baki ɗaya, domin kalmar Izala ta bi duniya, ba inda zaka je ka ambaci kalmar Izala ba a sani ba. Idan ka ambaci kalmar Izala, fuskoki da za su fara zuwa gaba a Najeriya da sauran ƙasashe su ne fuskokinku.
Gaskiya ne.
Kuma a kwanakin baya akwai cece kuce da ya yi ta yawo akan cewa ƙungiyar Izala ta nuna goyon bayan ta ga shugaban ƙasa, kuma har ila yau ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Wannan gaskiya.
Wanda mutane da dama suna ganin cewa wannan abu da ƙungiya ta Izala ta yi ba ta yi daidai ba, wanda kuma a cikin har ila yau a cikin malamanku waɗanda kuke tare da su kenan, akwai waɗanda suka nuna rashin goyon bayansu da haka. Shin baka ganin hakan rarrabuwan kawuna da yake kawo ko wani abu?
Eh, farko dai ya kamata mutane su gane me ake cewa Izala. Izala ƙungiya ce wacce aka kafa ta domin da'awa da wa'azi, aka kafa ta domin kauda ɓanna da kuma dasa alheri, kauda bidi'o'in nan a cikin mu'amala, a cikin ibada, da kuma dasa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan bangarori na rayuwa da ya kamata a dasa ta. Wannan shine abin da ake cewa ƙungiyar Izala. Sannan cikin manufofin ƙungiyar akwai wato gyaran al'umma. Ba ka iya gyara al'umma sai in ka samu shugabancin da zai goyi baya, zai ba da cikakkiyar dama da da'awar za ta iya shiga kowane lungu da saƙo. A lokacin ne karantarwar za ta tafi, ɓannar da kake so ka gyara za ka samu damar gyara ta. Yanzu idan ka lura a maluma da muke da su a nan Afirka, daga cikin maluma da suka samu gagaruman nasara a wajen da'awa da karantarwa, ya zama har yanzu karantarwa suna ta asiri, har ya kai ga 'ya'ya da jikoki ma suna cin albarkaci, dole za ka ambaci Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Menene sirrin da ya sa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya samu nasara a cikin da'awar shi? Shine haɗa kai da yi da Sardauna. Sardauna a matsayinsa na me? Mai mulki. Shi kuma a matsayinsa na me?
Malami.
A matsayinsa na malami mai da'awa. Sai ya gano cewa eh, lalle yana da buƙatar ya samu wani mai mulki da zai haɗa kai da shi, domin wannan ne zai ainihin baiwa da'awarsa ƙarfi, zai baiwa da'awarsa armashi, kuma ta samu isa duk inda take so. Kuma wannan zai iya sa ya samu security na da'awar, ya zama ya isar da saƙon, ba a yi wa saƙon mummunan fassara an ƙirƙiro masa matsalolin da za su iya masa matsala ba. Wannan yana daga cikin sirrin da ya sa da'awar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ta samu nasara. Haka in ka kalli da'awar Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab a Saudiya, sai da ya samu gwamnatin da ya fahimci juna tare da ita. Abin da nake so nuna mana a nan guri shine asali masu da'awa ba abokan gaban gwamnati ba ne. Asali addini ba abokin gaban gwamnati ba ne. A maimakon haka ma addini yana so a samu gwamnatin da za ta taimaki addinin, ta kuma gina addinin, kuma ta yi wa al'umma adalci, ta yi abin da ya kamata. Kenan wannan yana nuna cewa ƙungiya a matsayinta na ƙungiya ta Izala tana da dama, tana da ruwa, tana da tsaki da za ta iya shiga a cikin harkokin siyasa. In ma ƙungiyar Izala ta ce ba za ta shiga harkokin Izala ba, ba zai hana wasu ƙungiyoyin addinin da ba na musuluncin ba su shiga, kuma idan suka shiga suka yi nasara a dasa mana abin da za mu samu matsala ba. Ba zai hana wasu ƙungiyoyin kabilanci irin na su Biyafara da sauransu su shiga, kuma idan suka shiga su samu nasara ba. Ba zai hana wasu ƙungiyoyi masu miyagun aƙidu, musamman aƙidar zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna nan suna yi da gaske, kuma suna neman wanda za su haɗa kai da su, wanda kuma idan suka yi nasara ƙarshe bala'i da musifa ce za ta hau akan al'umma. Kuma duk wa'annan da kaga duka suka shiga suka yi, ina ji wataƙila baka taɓa jin wani ya fito ya ce dan me yasa suka yi ba, kamar ma ba su yi ba, shiru ake tafiya, sai da ƙungiyar Izala ta fito ta yi furci. So ƙungiyar Izala tana da ita ma daman da za ta yi wannan, tana da shi dama a bisa doka, tana da shi dama a bisa ka'idoji na addinin musulunci. Idan ni a ƙashin kaina a matsayina na Muhammadu Kabiru Gombe zan yi abu da zai amfani al'umma, to a matsayina na sakataren ƙungiyar baka iya raba ni ka raba sakataren ƙungiyar, dole ni ne. Ina fata fahimci wannan. Na'am. To ba wannan ba, idan ka kalli ita ƙungiyar Izala, Kamin ta fito, kamar yadda kace an samu wasu sun fito sun ce ba su goyi baya ba, har yanzu ba mu san wani dan Izala kwara ɗaya, Izala dai da muke shugabanci, kwara ɗaya da ya fito ya ce bai goyi baya ba.
An ce a cikin ku akwai waɗanda an samu rarrabuwan kawuna.
Wannan tatsuniya ce, shafa labari shuni. In a cikinmu ne ba a samu ba. Me yasa na ce a cikinmu ne ba a samu ba? Kamin ƙungiya ta ɗauki wannan matsaya da ta ɗauka, sai da muka tara malaman ƙungiyar muka ce ku ji tsoron Allah, ku duba mana a bisa nassosi na Qur'ani da ilimin da Allah ya baku, menene cikin 'yan takarar nan, wanne ne yake da maslaha da za mu iya goyon bayan shi, wanda har gaban Allah in mun je ranar tashin alkiyama Allah tambaye mu me yasa kuka goyi bayan shi, za mu iya cewa ya Allah ga dalilin da yasa muka goyi bayan shi. Me yasa kuka goyi bayan shi? Zan ce ya Allah kai kace in mun ga mai gaskiya mu goyi bayan shi. Ya lazina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqina. Ya Allah kai kace mu mika shugabanci a hannun mutumin da yake da amana. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Ya Allah, wannan bawa da muka faɗa da maƙiyansa da masoyansa da 'yan adawarsa da kowa duka sun yadda mai gaskiya ne, duka sun yadda mai amana ne, duka sun yadda mai adalci ne, duka sun yadda mutumin kirki ne, baya tsafi, baya sihiri, baya bokanci, duka sun yadda ba mai neman matan banza ba ne, duka sun yadda ba dan luwaɗi ba ne, duka sun yadda bai cikin wata ƙungiyar asiri, duka sun yadda duk wani abu bai taɓa sata kwandala 'yan Najeriya ba. Wannan da maƙiyansa da masoyansa duka sun yadda da wannan, ba a samu saɓani a tsakaninsu ba. To muna ganin muna da hujjar da za mu iya gaya wa Allah madaukin sarki ga dalilin da ya sa muka goyi bayan dan takarar da muka goyi bayan shi. Kuma kamin mai wannan, kamar da na gaya maka, sai da muka tara jihohin Najeriya gaba ɗaya muka taro a babban tarayya Abuja, duk shugabannin ƙungiyar Izala, da wanda ke shugabanci a ɓangaren malamai, da wanda ke shugabanci a ɓangaren mulki, da waɗanda ke shugabanci a ɓangaren agaji na ƙungiyar, dama tana da murahu guda uku, duka sai da muka tara su. Jihohin Najeriya nan kakaf shugabannin sai da muka taro su cikin jiha 36 da birnin tarayya Abuja, jiha 34 da birnin tarayya Abuja suka zo, jiha biyu ce kawai ba su zo ba, jihar Imo da jihar Anambra, amma su ma sun sanar da mu uzurin su kuma sun ce sun yi mu baya akan dukkan abin da muka yi. Sai da muka tara waɗannan gaba ɗaya sannan muka ce ga 'yan takarar da muke da su a matsayin ƙungiyar Izala, wa ya kamata ta yi matsaya ta goya wa baya, domin mu ƙungiya ne ba mutum ɗaya ba ne. Zaka ji ya ce to ai ya kamata ka faɗi ra'ayinka, ya zaka faɗi ra'ayi da su? A to kai kaɗai ne baka shugabantar kowa, ba ta kama ba dole ne ta aiki da ra'ayinka ba. Amma mu shugabanni ne, jagorori ne da al'umma da muke jagoranci sun danka mana amana ko suna so mu nuna musu hanyar da za su bi, ya zama wajibi nuna musu hanyar da za su bi. Ina tabbatar maka duka jihohin nan su suka yi ittifaki suka yi matsaya. Bayan sun yi matsaya muka ce kowane shugaban jiha ya koma jiharsa ya zauna da shugabannin local government nasa gaba ɗaya, ya tuntube su, ya zauna tare da su.
Ya tuntuɓe su,
Na je Gombe, na samu shugaban Gombe ya tara local government guda 11 na jihar Gombe, ya zauna da su, ya tattauna da su ga matsaya.
ya zauna da
Ba a samu local government kwara ɗaya a Najeriya cikin local government 774 da ake da su a Najeriya, ba mu samu local government kwara ɗaya da ta balle ba. Sai da aka yi wannan kamin mu yi taron da muka yi declaring, muka sanarwa duniya. Kuma tun daga ranar har zuwa yau, in wani ya ce maka ga wani shugaban ƙungiya ko wani babban malami cikin malaman ƙungiya da ya saba da abin da muka yi ya ce bai goyi ba, ka ce ya kawo mana shi, bai sai ya kawo maka ba.
Na, to malam, kaman akan abin da ya shafi goyon bayan da har yanzu muke ciki. Na san kun fi ni sanin irin korafe-korafe da dai sauran wasu abubuwa.
Da kuma yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Akwai jita-jita har ila yau da ake cewa akwai wata alaka mai ƙarfi da ke tsakaninku da fadar shugaban kasa, ko na wani ihsani ko wani abu makamancin haka.
Wato ita wannan su kansu masu jita-jitan ba su yaɗa ta da ƙarfin gwiwa. Su kansu yanzu za su faɗa sai sun kalli suwa za su gaya, saboda abin ba zai kama hankali ba. Saboda yanzu misali idan ka ce Janar Buhari kuɗi yake ɗauka yake baiwa mutane suke ba shi goyon baya, ai duk ɗan Najeriya san kai mahaukaci ne, ba zai da kai ba. Saboda sun san wane ne Janar Buhari, an san tarihin shi, an san yadda manufofin siyasa su suke da irin tsarin siyasarsa. Ya ɗauki kuɗi ya baka ma bata taso ba. Ai ba ma wai ɗauki kuɗi ya baka ba, shi kansa bai ɗauka ya ba kanshi ba. Kuma shi a fahimtarsa in ma ka zo ka ba da gudunmuwa aka ci zaɓe, kai ne dan Allah, dan kishin Najeriya, dan Allah ya biya ka, dan Najeriya ta gyaru, da kai da iyalanka da 'ya'yanka su samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ba matsala ce ta sayarwa ba. Ai aka ramaka Allah, idan har kuɗi muke so a ba mu yadda muke da jama'a nan da yawa, ai kowa ya san karatun a bayyane yake, kowa ya san ina za mu je a ba mu buhu buhu na dala mu tafi gida mu kasafta. To amma ba shine ba abin da muka shine kishin al'ummar, kuma kowa ya san matsayin wannan bawan Allah. Kana jin sanarwar da ya bayar, masu kwashe kuɗin jiha su yi kamfen da shi za a yi ɗauki mataki a kansu. Wannan fa shine aƙidar shi. Mutumin da ya fito takara ya ce bai da kuɗin da zai sayi fom da zai sai a cika na fati bai da su, shine zai kwashi kuɗin Al'umma ya ɗauka, bai iya ɗaukan kuɗin al'umma ya saya wa kansa fom na takara ba.
Al'umma.
Iya abin da ya ce shine ko jam'iyya ta rage kuɗin fom ɗin takarar, ko kuma shi bai da shi ya haƙura da tsayawa takara. In zai iya haƙura da tsayawa takara saboda kuɗin fom, duka kuɗin fom naira nawa ne?
To malam, bari mu je dai har ila yau akan abin da ya shafi ƙungiyar Izala.
Na'am.
Idan aka ba mu san fahimta, muna so a fito mana da wannan abu cikin fili ne. Domin da zarar an ce idan ƙungiyar Izala ta nuna goyon bayan ta ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a gani ake kamar duk wani ɗan ahalis sunna shi dan ƙungiyar Izala ne. Me bambancin ahalis sunna da kuma Izalan nan?
Idan ƙungiyar Izala ta ce ta ba da goyon baya ga Janar Buhari kamar dukkan dan wani ahlus sunna ne, mai bambanci tsakanin ahlus sunna da Izala? Ita Izala ƙungiya ce, duk dan Izala ahlus sunna ne, amma ba duk ahlus sunna ne dan Izala ba. Baka zama dan Izala sai in kai da kai ahlus sunna ne, amma kana iya da kai ahlus sunna ne kuma baka shigo cikin ƙungiyar Izala, kuma kana nan akan sunnar ka. Ai ƙungiyar babu ita a zamanin Annabi, ko akwai ta? Kenan ba dole ne sai ka zama dan ƙungiyar zaka zama mai ba zaka zama. Ita ƙungiyar ta ahlus sunna ne suka ce mu tattaru, mu tattaru, mu tattaru, mu zo mu yi aiki tare akan manufa guda ɗaya. Shi yasa hatta a siyasar ma muka ce za mu tafi mu akan manufa guda ɗaya, domin shi ne abin da ake cewa ƙungiya. To amma kana iya zama ahlus sunna kuma ba a cikin ƙungiyar Izala kake ba. Sai dai abin da zai baka sha'awa a wannan karan da ƙungiyar Izala ta yi matsaya akan maganar Janar Muhammadu Buhari, kusan ahlus sunna sama da kashi 85 cikin 100 na ahlus sunna da muka sani a Najeriya waɗanda ba ƙarƙashin ƙungiyar suke ba, sun yi wa ƙungiyar mu baya akan wannan. Ka san dalili? Bayan mun yi wannan kaddamarwa, muka je muka yi wa'azi na ƙasa da ƙasa da muka yi a garin Misau a ƙofar mai martaba sarkin Misau. Ana ta nuna program din a Manara TV, watakila wani zai je iya gani, akwai kasa kasa din a kasuwa, wani zai iya saya ya gani, ya ga irin taron ɗan adam da suka taru a wannan wuri. Akwai maluman da ba 'yan Izala ba ne, amma maluma ne na ahlus sunna masu yawan gaske da ba sa zuwa wajen wa'azi na ƙasa idan za mu yi, amma wannan karan duka sun zo. Muka ce me yake tafe da ku? Suka ce abin da ya sa kun yi matsaya akan Janar Muhammadu Buhari, mu ma mun amince, mun yi matsaya, mun muku mubaya'a, mun yi biyayya ga shugaba Abdullahi Bala Lau da ya wannan matsaya, mun rufa masa baya. Abin da kuka yi nan mun gane yayi daidai da Qur'ani, yayi daidai da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ba son zuciya kuka yi ba, ba neman kuɗi ko neman duniya kuka je kuka yi ba, mu ma mun rufa muku baya gaba ɗaya, za a zo a yi tare da mu.
Su yan ahlus sunna kenan.
Ahlus sunna waɗanda ba kuma yan Izala ba.
Izala ba.
To a wannan karan hatta su ma sun ba mu haɗin kai. Ana iya samun yan ɗaiɗaiku tsakanin su, yan kaɗan cikin irin waɗannan maluman da ba su taho tare da mu ba, amma yan kaɗan ne da kana ma iya runtsa ido saboda kamar farin bijimi a ce ga ɗigon baki guda ɗaya a jikinsa, to ba su wuce kamar wannan ba. Ka san abin da zai baka mamaki daga cikin bayanan da suke abin da faɗa shine ɗan takarar da kuka tsayar, mun yadda hatta masu adawa da shi ɗin sun yadda siffofin shugabanci da mutumin kirki shine wanda ya cancanta. Domin a Najeriya an kai matsayin da ba sai ka kira sunan Janar Buhari ba, da ka ce a zaɓi mai gaskiya, wane ne zai fara zuwa zukatan jama'a kake wa kamfen? Buhari za a ce kake wa kamfen. Da ka ce a zaɓi mai amana, wa zai fara zuwa kwakwalen mutane? Da 'yan jam'iyyarsa da ba 'yan jam'iyyarsa ba, da masoyansa da maƙiyan shi. Da ka ce jama'a kar ku yadda ku zaɓi kowa sai wanda kuka sani mai gaskiya ne, sai ma fara kallon ka ana cewa to wannan ba namu ba ne, yana yi wa Janar Buhari kamfen ne. Da ka ce ku zaɓi mutum mai amana, sai a ce to kun ji inda ya karkata. Da an ce ku zaɓi mai adalci, sai a ce kun ga, ku zaɓi wanda ba ɓarawo ba, sai a ce kun ga inda ya karkata.
Ya nuna ba mu.
Da ka ce kar ku kuskura ku zaɓi ɓarawo wanda ya washe kayan mu, sai ka ji an ce to wannan fa mu ake gugan zana. Ina fata ka fahimci wannan.
To a kan maganan har ila yau a abin da ya shafi takara, akwai 'yan Najeriya da dama wanda za su ce tun da lokacin da suka yi zaɓe na shekara ta 2015, za su ce akwai wasu da suka zaɓa, ba za mu ce bari mu faro daga ba wai shi Janar Muhammadu Buhari ba, har gwamnoni da dai sauran wasu abubuwa. Abin da suka zata bai zo ya tabbata haka ba, wanda ya yi sanadiyan wasu da dama suke ganin cewa ai zaɓen da suke ba shi da amfani, saboda haka wannan karan zaman su za su yi a gida.
Wannan kuskure ne. Shi zaɓe, duk yadda za ka yi zaɓe yana da amfani. Abin da ya kamata su yi, su fito su sake yin zaɓe. In akwai wanda kuka zaɓa, kuka ga kun zaɓe shi amma ya zo ya ba ku kunya, manufofin alheri da kuka zaɓe shi saboda su ya ƙi cika ta, to a yanzu ba shi kaɗai ɗan takarar ba, bayan shi akwai wasu 'yan takarar. Sai ka dubi ɗan takarar da kake da masa kyakkyawan zaton idan Allah ya sa ya samu nasara zai iya cika waɗannan manufofi da ke cikin zuciyarka, wanda wannan da ke kai ya gaza bai biya maka ba, wanda ka zaɓa las ya gaza bai biya maka ba. Ba ɗaya ne ɗan takara ba. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka ba hujja ba ne. Dole.
Ne ka fito ka yi zaɓe, ka zama ka ba da gudunmuwa an samar da mutanen kirki. Ko ba za ka ce duk mutane wai abin nan lalatattu ne ba, saboda haka kai ba za ka je kai ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man qala halakan nas fa huwa ahlakuhum. Duk wanda ya ce ai duk mutane sun halaka, to shine number one a cikin halakakku. Saboda haka dole a cikin yan takarar nan zaka ga wanda yake da dama dama da baki kirin ƙara baki baki, ka zo ka duba ga wane ne mai dama dama a cikin su, ya zama na ka jefa ƙuri'a. Sai dai wajen jefa ƙuri'ar ka, ka ji tsoron Allah, kar ka gina akan dalilai na son zuciya. In dama ka zaɓi ɗan takara tunanin za ka yi kuɗi idan ya ci zaɓe, sai ya ci zaɓe ba kai kuɗi ba, kai kake da matsala, kai ka gina niyyarka akan mummunan niyya. Amma yanzu mutumin da ya ce na zaɓi ɗan takara ta domin ya zama na addini na ya samu tsaro, na zaɓi ɗan takara ta domin ya zama rayuwata ta samu tsaro, kashe mutane da ake yi, ta da bamabamai da ake a cikin al'umma, mu ga al'umma ta koma ta zauna lafiya, an samu kwanciyar hankali. Na zaɓi ɗan takara na domin a inganta da ilimin 'ya'yanmu waɗanda ainihin suke karatu. Na zaɓi 'yan takara na domin ya hana a rinka sace dukiyar al'umma mu ana karkatar da ita aljihun takaitattun mutane. Na zaɓi ɗan takara na bisa irin waɗannan dalilai na maslaha. To in ɗan takararka bai cika maka irin wannan dalilan ba, to za a samu wanda zai cika maka, sai ka koma zuwa gare shi.
Bayan zaɓe akan samu wasu matsaloli wanda zaka ga bayan an yi zaɓe kila ma wanda kai ka zaɓa ne. A taƙaice ne wannan saboda na ga alamar lokaci yana hararan mu. Akwai mutane da bayan zaɓen ba tare da ɗaukan kamar wata ɗaya wata biyu suka ga irin abin da suka ba su samu abin da suke so ba, kila ya musu alƙawarin za a haƙa musu rijiyar burtsatse ko wani abu, sai su fara wasu kamar maganganu da ya shafi tsinuwa haka ko wani abu makamancin haka. Duk da cewa kai addu'a Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi kafin zaɓen, kuma wannan kila shi ma wanda ka zaɓa din shi ka zaɓa kana ganin shine mafi alkhairi, da zaran baka samu wannan abin ba sai ka fara abin da ya shafi tsinuwa ko wasu abubuwa. Me zaka ce?
Farko dai su 'yan takarar su ji tsoron Allah kamin su yi wa jama'a alƙawari, su tabbatar su masa alƙawarin da za su iya cikawa. Abu na biyu, su kuma jama'a sun zama masu haƙuri. Wani lokaci dan takara ma zai hau kujerar da daga nesa ganin kujerar ba akan take ba, gane yake da ya hau akwai wadatattun kuɗaɗe da zai yi biya bukatun al'umma, ya je ta jajibo alƙawura. Sai bayan ya hau sai ya samu rikice-rikicen da ke kan kujerar da da bai san da su ba. Wannan sai sa alƙawuran da yi wa al'umma ba su cika a cikin gaugawa ba. To a irin wannan yanayin su kuma al'umma wajibi ne akan su su yi haƙuri. Ɓanna ce ake yin ta a rana ɗaya, amma gyara ba rana ɗaya ake yin shi ba. Saboda haka dole sai an bi a hankali a hankali.
To malam, illan abin fa, illan abin misali yanzu kawai sai in fara tsinuwa.
Ana ba da uzuri. Ita tsinuwa da zagin shugaba wannan hatsari ne sosai, domin ka zagi shugaban ka ko ka tsine, yanzu kana jihar Kaduna sai ka tsine wa gwamnan jihar Kaduna, ka ce Allah ya tsine masa, sai Allah ya karɓa, sai ya ƙara lalacewa, bala'in kasuwa zai dawo kan mutanen Kaduna zai dawo, kenan bala'in kanka zai sake dawo. To maimakon ka tsine mashi ya lalace ka ƙara shiga bala'i, ka roki Allah ya shirye da shi mana. In har addu'ar kan nan mai karbuwa ce a wajen Ubangiji, kai ma ka yarda da ita, to ka roƙa masa shirya mana, ka roƙa masa dace, ka roƙa masa imani, roƙa masa adalci, roƙa masa tsayuwa kan daidai, roƙa masa mashawarta da abokan aiki na ƙwarai mana, yadda Allah madaukin sarki zai taimake shi ya yi gyara. Kai kuma albarkacin kaza kadangare da sauran kadangaru su sha ruwan kasko gaba ɗaya, maimakon ka zama jakadan bala'i da zaka tsine wa shugaba ya ƙarasa lalacewa, ƙarshe bala'i ya dawo kan al'umma.
A cikin sakwanni 30 malam da ya rage mana, shin idan ni a matsayina na ɗan Najeriya dai zaɓe, idan na je misali gaban Allah a ranar tashar kiyama, wani irin ta wani hanyoyi nake ganin misali zan kare kaina?
Hanyar da za ka kare kanka shine ka zaɓi wanda dama Allah ya ce ka zaɓe ne shi, ka zaɓi wanda annabi ya koya maka. Idan ka je gaban Allah ka ce ya Allah, wanda na zaɓa iya sani na mai gaskiya ne, ya Allah kai ka ce a zaɓi mai gaskiya a suratul Tauba. Ya Allah, wanda na zaɓa mai amana ne, iya sani na ya Allah bai iya cin kwandalar kowa, ya Allah shi yasa na zaɓe shi, kuma kai ka ce a zaɓe irin wannan, ga aya a cikin suratul Nisa'i. Ya Allah, wanda na zaɓa mai adalci ne, kai ka ce a zaɓi mai adalci, ga aya na. Ya Allah, wanda na zaɓa mutumin kirki ne, ba fasiki ba ne, ba mazinaci ba ne, ba ɗan luwaɗi ba ne, ba ɗan daudu ba ne, ba ɗan, ya Allah kai ka ce a zaɓi mutumin kirki salihi. To ya zama kana da irin waɗannan hujjojin da zaka je da su gaban Allah. Amma ya Allah na zaɓe shi domin ya ban kuɗi, to ka shiga rigimar da baka san ƙarshen ta ba. Ya Allah na ɗauka idan aka yi tare da mu daga baya za mu girbi roman dimokuraɗiyya, to ba roman dimokuraɗiyya za ka girbo, bala'i za ka girbo, kuma ka shirya tambayar da za ka Kuma duk bannar da yayi kana da kamasho. Qur'ani ya ce man yashfa'a shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa'a shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Duk wanda ya ceto ceto mai kyau, to duk alherin da aka samu yana da rabo a ciki. Dan siyasa ka jefa mai ƙuri'a, ka cece shi ne don ya ci zaɓe. Saboda haka in na ƙwarai ne ka zaɓa, duk alherin da yayi kana da ɓangare na lada a ciki. Wa man yashfa'a shafa'atan sayyi'a, wanda ya ceto ceto mara kyau, zaɓen mutumin banza da bai dace ba yana daga cikin ceto mara kyau. Allah ya ce kullahu kiflun minha, duk nauyin da aka ɗebo kai ma za a baka. Saboda haka wajibi ne akan mu kai irin wannan zaɓen. Ba sa ka zagi wani ɗan takara ba, ba sa ka bata wani ɗan takara ba. Kowane ɗan takara kana ganin darajarsa da kimarsa da mutuncinsa gurgurdan abin da Allah madaukin sarki ya bashi. Amma ba za ka dangwala wa ƙuri'a wanda in ka dangwala mai ka je gaban Allah kana da hujja. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda ya ga abin ki ya canja da hannu. Canja da hannu, kaga wannan yatsan ka dangwalo ƙuri'a kamar shine falyughayyirhu, ka canja kenan. Saboda haka abin da ake buƙata kowa yake ne samu kuɓuta gaban Ubangiji.
To wannan kenan, muna godiya ƙwarai da gaske malam da ka kasance da mu tare da mu tun daga farkon wannan shiri na Ina Dalili har zuwa yanzu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin na Ina Dalili, wanda muka tabo abubuwan da suka shafi siyasa da kuma mahangar addini ga su siyasa da siyasan da kuma su 'yan siyasan baki ɗaya.